Tofa turkashi. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen yaɗa labarai na Kassoum Moctar, ɗaya daga cikin tsofaffin ministoci a jamhuriyar Nijar, wanda ya fito ya yi wasu batutuwa jim kaɗan bayan gudanar da gagarumin taron ƙasa wanda aka gudanar domin fiddo da makomar ƙasa da kuma yadda ƙasar za ta ci gaba da kuma yadda akalar ƙasar za ta tafi a yanzu haka. Kamar yadda dai kowa ya sani, Kassoum Moctar dai ya yaba wannan taro da aka gudanar tare da fatan alkhairi ga Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, tare da kira ga 'yan ƙasa da a ci gaba da dafawa wajen addu'a da kuma neman ci gaba a jamhuriyar Nijar domin tabbatar da goben jamhuriyar Nijar. Cikin wannan bayani dai na Kassoum Moctar, ya yi tsokaci tare da yabawa akan wasu shawarwari da wayannan kwamitoci suka bayar, amma kuma ba cinya ba kafar baya. Ya kalubalanci shawarwari da aka kawo, musamman ma akan soke jam'iyyun siyasa, wanda ya ce wannan ba adalci bane kuma ba ci gaba bane ga jamhuriyar Nijar. Sai dai ba mu sani ba ko a matsayinsa na ɗan demokuraɗiyya, a matsayinsa na ɗan siyasa ya sa ya soki wannan lamari na sauke jam'iyyun siyasa, ko kuma a'a, batu yake na mahangar ƙasar da kuma ci gaban ƙasar, wanda yake tunanin a ci gaban ƙasa da ake buƙata babu wani batun soke jam'iyyu. To wannan dai tambaya, masu sauraro, ku za ku amsa ta da kanku yayin da kuka saurari wannan jawabin nasa, kwa iya tabbatar da inda ya sa gaba. Fatanmu dai har kullum Allah ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya, ya kuma ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya kuma ba mu ikon binta, ya kuma ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya kuma ba mu ikon guje mata, ya sa mu ajiye hassada da son zuciya a cikin zukatanmu. Masu sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Al'ummar Nijar gabaki ɗaya, kamar yadda duka maka sani, nan da 'yan kwanaki ɗaya biyu da suka wuce an rufe taro wanda shugaban ƙasa ya kira taro na ƙasa, wanda wannan taro, a ƙarshen wannan taro, mazauna nan taron sun ba da wasu shawaruka, wanda dai kafin in yi tsokaci bisa kan tunanina, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dukkan waɗanda suka zo tarukan nan, Allah ya maida kowa cikin iyalin shi lahiya. Ni tunanina na farko shine addu'a ce. Duk abin da zai zama alheri ga Niger, ga al'ummar Niger, kuma daɗin shi ga wa'ansu, kuma rashin daɗin shi ga kowa ma, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi. Ya kamata dukkan mu gabaki ɗaya mu kwantar da hankalinmu, ko musamman ina so ne in yi kira ga dubban al'umma wanda suke mu tare da mu, suke goyon bayan mu da tunaninmu kan cewa hanya wadda ina iya cewa tun bayan juyin mulki wadda muka ɗora su ta tunanin ƙasa da addu'a ga ƙasa da kuma goyon bayan shi General Tchiani, wanda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ba jagorancin ƙasar nan cikin kowace hali, kasu gusa kanta su yi tsaye da mai addu'a bisa kan Allah ya tanye shi, Allah ya riko da hannuwan shi, Allah ya kama mashi. Wannan muna yin shi na farko, kullum na sha gayi cewa kahin in zama ɗan Nijar ko in zama shi jagora na siyasa ko ɗan demokarasiya, ni musulmi ne, kuma ba ni hita bisa wannan, tunda sharaɗi wanda Allah ya ɗora mani kuma ya ɗora ma dukkan musulmi shine kakka yarda ka mutu sai kana musulmi. Biskan wannan kuma mun san mu magoya bayan mu, ina iya cewa 1000% Musulmi. Don haka ina so bisa kan dukkan abubuwan da suka faru, lalle akwai shawuruka wa'anda ba abin da za a ce sai dai a ce Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala ya tabbatar da su. Musamman na ga shawara wadda aka ba da kan cewa cikin constitution na ƙasa a yi shela, a yi ikirarin tabbatar da cewa Musulunci shine addini na ƙasa. Ko da ba shari'ar Musulunci ba ce za a yi wannan, ko shi kaɗai wannan juyin mulkin ya kawo ba ƙaramin alheri ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma ba ƙaramar kariya ba ce muka kawo ma al'ummanmu da bayanmu daga nan har lokacin da Allah Subhanahu Ta'ala ya kawo ƙarshen ƙasar nan. Wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne, kuma wannan yana da kyau dukkan al'ummar Nijar su sani cikin wannan taron da aka yi an ba da shawarar cewa ana so cikin constitution na ƙasa ya bayyana ƙarar cewa Musulunci shine addinin kusan mutanen al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Wannan mutanen da ke cikin ƙauyuka da karkara su taya shugaban ƙasa da addu'a, su kama mashi da addu'a, su yi tsaye cikin sallolinsu, cikin sajadarsu, kar a samu canza wannan ra'ayi da wannan tunani, kuma Allah ya ƙara mashi ƙarfin zuciya da ikon da zai tabbatar da wannan. Lalle akwai shawaruka wa'anda ina iya cewa ba a maida, ba a gyara da gayya, koko ba a gyara da fushi, ba a gyara da rashin adalci. Wasu sun ba da shawara wa'anda mun san ko wane mutane ne, mun san irin tunaninsu. Amma lokaci zai yi na yadda za mu gayin ko su wane mutane ne, kuma su su wane ne, dukkan su kaf ɗinsu 'yan siyasa ne, ko ina cewa karsashi ne na 'yan siyasa. Tunda mutumin da bai iya zuwa ya samu mutum 10 gidansu ko garinsu, suna ganin wata dama ce da za su amfani da sojawa don su karya lagon wasu mutane ko su karya wa'ansu mutane. Mutanen da zai je al'umma ta bashi ƙuri'a 300,000, 200,000, 500,000, miliyan 1. A ba a cewa za a gina ƙasa ko za a shawara ta gina ƙasa a ware shi, a ɗauko mutanen da duk tunaninsu cikin jikka ne yake, ko duk tunaninsu na yadda za a yi su yi zamba ne. Wannan muna kyauta zato sun samu amsa bisa kan jawabi na rihe taro wanda shugaban ƙasa Janar Tiani ya yi, wanda jawabi ne na dattijo, jawabi ne na hankali, jawabi ne na ƙwarewa. Don haka ina kira a gare shi kan cewa ya kalli dukkan wa'annan shawaruka da idon basira, da ido na adalci, bisa ma'auni na adalci. Wannan shi zai sa bisa taimakon Allah Subhanahu wa Ta'ala mu samu ci gaba da ɗorewa da kuma cin nasara biskan dukkan ƙudurkan da ya nufa. Ala kulli halin, magana iko, ko mutum ya yarda ko kar ya yarda, magana ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah ya ƙaddarci General Tiani sai ya yi shekara 20 yana mulkin Nijar, wallahi, wallahi, babu wani ɗan adam ɗin da zai isa ya rage kwana guda ɗaya. Kenan magana wa'adi na mulki, ni kusan ba ni da ra'ayi kan shi. Abin da nake fata, in kwana ɗaya ne Allah ya bashi, to Allah ya sa wannan kwanakin ɗaya su kasance alheri ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Amma mutane ba su zamnawa su ce a rushe jam'iyyoyin siyasa sabida su sun kasa. Kuma wannan ɓarna ce, ba adalci ba ne. Kamar yadda jam'iyyoyin siyasa ya kamata a ce an yi garan bawul, an yi gyara, haka dukkan ƙungiyoyi, kan na ƙwadago ne, kan su na farar hula ne, kan dukkan ƙungiyoyi da dukkan tunanin mutanen ƙasarmu. Tunda babbar kokowa ita ce canza tunani da ra'ayin al'ummar ƙasarmu gabaki ɗaya. Dan ka canza sunayen Jam'iyyoyin siyasa ai ba mutanen ba ne ka canza. Wannan ina iya cewa ba tunani ba ne wanda yake iya tasiri bisa kan kamar niyya da gurin da shi shugaba Tchiani ya ɗauki nauyin ɗoka, wanda kullum ba mu da wata magana muna cewa Allah subhanahu wataala ya taya shi. Kuma ina so in gaya ma magoya bayan mu duka, su ne magoya baya na gaskiya na General Tchiani, su yi tsaye da addu'ar su, su ba da ra'ayinsu cikin kwanciyar hankali, cikin neman haɗin kai, kuma cikin neman ta kowace hanya, ko ta magana ko ta duka ƙudurin da zai ɗauka, Allah ya tanye shi kai ya yi tuntuɓe. Allah ya ma ƙasanmu albarka, ya yi ma ƙasanmu jagoranci, kuma ya haɗa kanmu gabaki ɗaya.
To wannan kenan masu sauraro, batutuwa kuka saurara daga bakin ɗaya daga cikin 'yan siyasa a jamhuriyar Nijar, tsohon minista a jamhuriyar Nijar, wato Honorable Kassoum Moctar, wanda ya batu jim kaɗan bayan kammala taron gagarumin taron ƙasa wanda aka gabatar a cikin makonnin da ya gabata, wanda al'ummar jamhuriyar Nijar suka yi da fifi tare da murna bisa sakamakon da yake fitowa kan wannan taro na makomar ƙasa. Sai dai Kassoum Moctar ya fito ya yi yabo da jinjina ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da kira ga 'yan ƙasa kan a ci gaba da dafawa da addu'a domin ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma dafawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. Sai dai kamar yadda kuka ji dai, ya yabi irin shawarwarin da aka bayar a cikin wannan kwamitoci, amma sai dai ya ƙalubalanci wasu shawarwari kan batun soke zaɓen, kan batun soke jam'iyyu dai wanda aka gabatar a cikin wannan kwamitoci, inda aka buƙaci Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani da ya soke jam'iyyun siyasa a jamhuriyar Nijar kamar yadda dai muka sani. To a yanzu haka dai Kassoum Moctar ya ce ba adalci ba ne, ba kuma abu ne wanda ya dace ba, kamar yadda dai kuka saurara inda ya tsokaci akan wannan batu, inda tun a fari muka ce ba mu sani ba ci gaban jamhuriyar Nijar ɗin yake hangowa akan soke wannan jam'iyyu da aka yi, ko kuma a'a dalili ne da ya sa wanda muka san cewar shi dai ɗan siyasa ne kuma ɗan demokuraɗiyya, da zarar an soke jam'iyyu to za ta iya yiwuwa ba su da makoma kenan a jamhuriyar Nijar, ko dai batu yake na ci gaban a karan kansa da kuma raɗin kansa da kuma ci gaban jamhuriyar Nijar. To Allahu alamu, amma dai masu sauraro mun san dai kun yanke hukunci kuma kun tabbatar da inda maganganunsa suka sa gaba. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa jamhuriyar Nijar, ya kuma dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya kawo ƙarshen azzalumai da zaluncin su, ya kuma kawo ƙarshen munafukai da kuma dukkan 'yan son zuciya, ya kawo mana ƙarshen su a jamhuriyar Nijar, ya tabbatar da jagoranci na gari a cikin wannan ƙasa mai albarka ta jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.